Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hukumar Hisba ta kama wasu majiya ƙarfi, ko in ce ƙatti, da ake zargin su da kafa wani sansani tare da ajiye wasu matasa 'yan mata da suka ɗauko su daga garuruwansu. Kotu ta aike da wani saurayi a nan Kano gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da yin ta'addanci da kuma nuna tsantsan rashin imani akan wasu kaji yayin zanga-zanga a nan jihar Kano. Wata mata ta shigo tana gursheƙen kuka bayan da 'ya'yan mijinta, wato 'ya'yan kishiyarta, suka lakaɗa mata duka da gora har suka kai ta ƙasa tana halin jego da yarinya 'yar kwanaki 30 a gaban mijin kuma. Gwamnatin jihar Kano ta musanta raɗe-raɗin da ake yi na ɗauke cibiyar nan na fasahar zamani wadda hukumar NCC ta samar da aka lalata a lokacin zanga-zanga. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Sannan a hankali fa wasu daga cikin matasanmu na rasa alƙibla a yayin da wasu matasan a sauran ƙasashe masu manufa suka yi nisa wajen fasahohin zamani masu ƙirƙire-ƙirƙire, wasu karatu, wasu kuma suka shagala da sana'o'in dogaro da kai, wasu kuma tuni sun fara tunanin yadda za su ɓullo domin shiga harkoki irin na siyasa domin a dama da su. Amma a hannu guda wasu kuma tunaninsu ya saba da irin wannan. Tunaninsu shine yadda za su shiga idan an samu kuɗi a kashe da su ba tare da ƙa'ida ba. To amma 'yan magana kan ce idan ka ga dattijan roba to daga yarinta ne, haka ma idan ka ga dattijan kirki to shi ma dai daga tushe ne. Allah ya ba mu sa'a. Mai sauraro, kada na jaka da nisa. Dalilin wannan tambihi shine yadda kururuwar 'yan mata matasa masu ƙananan shekaru ke ƙara zama barazana a jihar Kano. A baya dai maza aka fi sani da cirani zuwa ƙasashe ko jihohi. To amma fa yanzu 'yan mata ne ƙanana suke baro garuruwansu zuwa nan Kano. Wataƙila ko dai cirani suka zo ko kuma zaman kansu. To amma ko dai menene, addininmu na Musulunci bai bawa 'ya mace damar barin gaban iyayenta ba zuwa wani gari ba babu dalili. Labarin wasu ƙananan yara mata uku ne da hukumar Hisba ta kama a jiya unguwar Ja'in, inda kowannensu ta bayyana jihar da ta fito tare da bayyana cewar wai samarinsu ne suka gayyato su zuwa nan Kano, suka kuma ajiye su a wani gida wanda uwa babu kwaba. Jim kaɗan bayan da suka faɗa komar 'yan Hisban ne suka yi musu bayanin dalilinsu na shigowa Kano babu sallama.
Daga Adamawa kawo ne zuwa Kano. Ɗaki ya kama mana muna kwana mu.
Me alaƙa ki da wannan yarinya?
Ƙanwata ce.
Waye kawo ki Kano?
Saurayina.
Iyayenki sun san ya taho da ke? Waye saurayin da ya kawo ki Kano?
Ya koma Yobe, yana aiki a Yobe.
Muƙaddashin babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Malam Mujahideen Aminuddin, ya bayyana takaicinsa kan yadda jihar Kano ke neman komawa mafakar irin waɗannan ƙananan yara mata da suka sha alwashin ɗaukar mataki a kansu.
Duba halin da ake ciki da inda kowa yake fama da kansa, amma haka ake samun wasu ɓata gari suna samun 'yan mata ƙanana masu suna kawo su daga wasu garuruwa, kama musu ɗaki su mai da yarinya 'yan ƙanƙanuwa wacce ta fi kowace girma a cikin su ma bata wuce 21 ba, amma haka suka mai da su suna amfani da su suna shaye-shaye, wanda kullum abin da yake bani takaici dukkanin su babu ɗan Kano, su kansu wanda suka ajiye ɗin ba 'yan garin ba ne, amma haka aka kawo suna so su ɓata mana gari. Duk inda aka ana wata baɗala a zo a sanar da mu, kuma kowa ya kama gidan da insha Allah za mu ɗauki mataki a kai.
Har ila yau hukumar ta ce ta kama wata mota makare da barasa, kamar yadda mataimakin babban kwamandan Hisba Malam Mujahideen Aminuddin ya bayyana.
Bacin bayanan da muka samu na sirri suka samo hayes maƙe da giya, wanda kullum idan mun ga irin wannan jan hankali muke yi na al'umma su duba halin da ake ciki. Wannan da halin da ake ciki na matsatsin rayuwa, fushin Ubangiji ake tsokanowa, wanda gashi nan alhamdulillah ana ƙoƙari ana samun sanity. Abinda muke so, duk abin da za ka kawo za ka sayar, ka sayar da na halal, amma ba cinikin da zai ƙara janyo fushin Ubangiji bai ƙara ɓata mana samari ya ƙara ɓata tarbiyya.
To Allah ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. Iyaye ya kamata a farka. A nan kuma wata mata ce ta shigo filin Inda Ranka tana zubar da hawaye Bayan da ta ce 'ya'yan mijinta, wato dai 'ya'yan kishiyarta, sun mata duka da hannayensu da kuma gora, wanda har hakan ya kai ta ƙasa ta faɗi warwas tana kuka kuma babu mai ceto a tattare da ita. Ita dai wannan baiwar Allah ta kasance ita ce amarya a gidan mutumin nan. Ta ce wata 'yar sa'in sace ta faru tsakaninta da abokiyar zamanta, wato mahaifiyar waɗannan yaran da suka yi mata duka. Inda su kuma yaran saboda tsaurin ido suka saka ta a gaba da duka. Kuma fa mai sauraro, duk wannan dukan da aka yi wa matan a gaban mahaifinsu, wato dai mai gidanta. Yana tsaye a wurin aka yi wannan duka ba tare da ya ɗauki wani mataki ba. Sai dai ma barazana da ya mata na cewa idan har ta sake wannan zance ya fito, to fa a bakin aurenta. Ita kuwa ta ce abin ya ishe ta, shi yasa har ta zo domin mahukunta su shiga lamarin, saboda ba wannan ba ne karo na farko da ake mata haka, ga ta da ɗanyen jego, yau kwananta 30 da haihuwa.
Jego nake, kwana na 30 na haihuwa, saboda kawai sa'in sa ya faru tsakanina da mahaifiyarsu, kuma yana tsaye a gurin. Ce musu yake yi ku bari, amma duk da haka ya kasa ƙwace ni a hannunsu. Ɗayan cewa yake ko za ka kashe ni sai mun sumar da ita. Ni na haƙura, dukan ya yi min yawa, na haƙura. Karo na uku suna duka na kuma a gaban su yana ce musu su bari, amma wallahi sai sun dake ni.
Ta kuma ce kafin ma ta zo nan ta je har ofishin 'yan sanda na unguwarsu domin su shiga lamarin, amma bayan ta je ta kai ƙara suka ce za a bi mata haƙƙi. Kuma bayan wasu ɗan lokuta bayan da 'ya'yan mijin nata suka zo suka yi ɗan maganganu, sai aka zo aka ce mata wai ta haƙuri ta je gida su sasanta. Duk da daman ta ce 'ya'yan mijin nata sun ce ko ina ta je ta kai babu abin da aka isa a yi musu, shi yasa ita kuma ta shigo da kokenta domin a taimake ta, wannan cin zarafin ya ishe ta.
Tafi police station na kai ƙararsu. Da muka je police station ɗin sai suke ta min dariya suna cewa ai nan ba su da damuwa da shi, dan na kawo su nan za su tafi. Abin da suka yi ta faɗa min sun daki banza, suna ta dariya, ai na kawo su inda suka sani. A ƙarshe cewa suka yi kawai mu tafi gida shikenan in ya haƙuri, saboda mahaifin ya furta zai sake ni. Gwamnatin Kano da mahukunta a bi min hakkina.
Mun tuntuɓi mijin wannan mata domin ji daga gare shi, amma haƙanmu bata cimma ruwa ba har izuwa yanzu. Amma za mu ci gaba da neman sa domin ji daga gare shi, kuma za ku ji mu da martaninsa a shirinmu na gaba. Hausawa dai na cewa duk wanda ya yi da kyau zai ga da kyau, kuma komai girman gona akwai kunya ƙarshe. Allah ya sa mu dace. Nan ma dai idan mai sauraro ka iya tunawa, mun kawo labarin wani ɗan ƙaramin yaro ɗan kimanin shekaru 13 da harsashi ya shiga har cikin jikinsa suna zaune ya same shi, kuma har yanzu suke zaune a gida domin babu kuɗin da za a yi masa aiki wajen cire wannan harsashin da kuma samun sauƙinsa. A yau kuma mahaifin wannan yaro ne ya shigo da kansa filin Inda Ranka tare da ƙarin bayani kan yadda wannan abu ya faru, tare da gwagwarmayar da suka yi ta yi da faɗi tashi tun daga farkon faruwar wannan lamarin har zuwa yanzu. Amma kuma duk da haka babu wani ci gaba, domin kuwa har yanzu suna gida kuma tare da harsashin a jikin yaron saboda ba su da hali, kuma har yanzu ba su samu ɗauki daga kowa ba. Duk abin da suke da shi ƙarfin su ya ƙare, kuma an ce harsashin nan ya taɓa har kusa da zuciyar wannan yaro.
To mu da muka ga ramin haka ɗan ƙarami sai muke tunanin ko maciji ne ya sare shi dai har muka je asibiti. Aƙalla dai da ni da maƙotana mun kai kusan mu 15. Muna tunanin tunda sun ce harsashin bai yi nisa ba za a cire, muna ta jin daɗin cewar za a cire, amma da Dr. Salihu ya zo ya ga hoton sai ya ce ai aikin ya je, harsashin ya je masa kusa da zuciya. Don haka sai dai mu tafi Malam Aminu Kano. To nan muka sake shiga cikin wata ɗimuwa kuma.
A cewar mahaifin yaron nan, mutane da dama sun kakkarɓi takardu da kuma 'yan jaridu da hukumomi da hotunan yaron cewa za su taimaka su isar da saƙonsa zuwa ga gwamna domin a taimaka musu, amma har yanzu dai shiru. Ga yaron na cikin wani hali, shi yasa ya ƙara shigowa da kansa domin a taimaka a shiga lamarin wannan yaro.
An karanta wa gwamna wannan fayil ɗin na yaron, don haka insha Allahu gwamna ya ce za a nema wa yaron lafiya. So amma gwamna ya ce cewar idan zai yi wani abu to yanzu ai bai san me zai yi ba saboda ba a zo da actual lissafin me yaron zai ci ba. Don haka sai an je an samu wannan lissafin. Muna so a taimaka a sama wa yaro lafiyarsa.
To da fatan ya isa kunnuwan waɗannan mahukuntan da kuma masu ruwa da tsaki har ma da masu hannu da shuni. A taimaka a ceto wannan ɗan ƙanƙanin yaron da bai ji ba bai gani ba, kuma ƙaddara ta faɗa masa, ga kuma wannan rayuwa da ake fama. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ce ta musanta raɗe-raɗin da ake yi na ɗauke cibiyar fasahar zamanin na wadda hukumar NCC ta samar da aka lalata yayin zanga-zanga.
Babban mai baiwa gwamnan Kano shawara kan bunƙasa tattalin arziki ta hanyar fasahar sadarwa, Dr. Bashir Abdu Muzakkar ne ya bayyana hakan a zantawarsa da Freedom Radio.
Wannan zance ba gaskiya ba ne, saboda ranar da aka yi abin muna ta magana da shi minista kafar sadarwa ta WhatsApp, ina ba shi update kan abubuwan da suke faruwa. To take ya tashi ya tafi Channels TV, suka gayyace shi ya je yi hira da su. A cikin hirarsa ya tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa za su zo za su gyara wannan waje. Bayan za su gyara ma, akwai kamfaninnika da suka nuna sha'awarsu da cewa za su zo su gyara wannan cibiya.
Dr. Bashir Abdu Muzakkar kenan. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Idan muka leƙa kotun majistiret da ke zamanta a hedikwatan 'yan sanda, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola kuwa, kotun ce ta aike da wani matashi bisa zarginsa da tada hankalin al'umma da kuma halaka wasu kaji masu rai a gidan gona yayin zanga-zanga. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana tafe da ci gaban wannan labari.
Matashin mai suna Adamu Alhassan Sheka Gidan Kaji ya gurfana a gaban kotun ɗauke da takardar tuhume-tuhume, wato haɗin baki domin aikata laifi da samu da makami da tada hankalin jama'a da sata da kuma nuna rashin imani ga dabbobi. Mai gabatar da ƙara, lauyan gwamnati Barista Salisu Tahir, ya buƙaci a karanto masa, inda jami'in kotun kuma Muhammad Zakire ya karanto, kuma nan take musanta. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 21 ga wannan watan domin sake gabatar da shi. Ana da zargin sa tare da abokansa, wato Mubarak da kuma Kacalla, amma su sun gudu. Suka ɗauki makamai ranar zanga-zanga, suka je gidan kajin Alhaji Musa Sheka, suka kashe kajin nasa guda 160 na kimanin kuɗi naira miliyan 3 tare da kwashe wasu kayayyaki. Hakan yasa a gurfanar da su a gaban wannan kotu.
To Allah ya shirya mana matasa. A nan kuma shugaban ma'aikatar fadan gwamnatin Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi ne ya bayyana cewar ya yafewa dukkan matasan da suka fada makarantar marayu suka wawashe kayan abinci a Gandun Albasa. Shehu Wada Sagagi ya bayyana cewar shekarun da suka gabata ya mayar da gidan nasa makarantar hadda Alkur'ani domin marayu, kuma a ciki ake ci da marayun, kuma abincin da aka wawashe shine wanda ake dafawa marayun. Don haka ya ce abin takaici ne yadda matasan suka bijire wa iyayensu wajen fasawa da kuma kwashe abincin da aka tanadar wa ƙannansu.
Duk abin da za ka yi don Allah yawanci yakan zo da imtihani. To na ɗauke shi wannan kawai wani ɓangare ne na imtihani. Ai cewa ake ma gidana aka haura. Ba wanda ma ya fito ya ce makaranta ce. Makaranta ce muke tsari biyu. Akwai masu zuwa makarantar boko, su sai muka yi musu tsarin su na Asabar da Lahadi. Sai muka ware kuma kamar mu'assasa wacce ita kuma za a yi hadda Alƙur'ani a shekara guda. Gaba ɗaya kowanne ɓangare nan muka ɗau yara 60 60, gaba ɗaya yara 120. Sai na ce to ni zan ɗau nauyin biyan malamai, ni zan ɗau nauyin uniform ɗinsu da littafi da abin da za su ci da ruwan da za su sha. Kawai mu abin da muke so yaro kawai ya zo makaranta. Kuma yaran nan ba su da haƙƙi a ba su abincin. Matasan nan na Gandun Albasa suka yi shirme, shikenan maƙiya ma suka samu gaba. Ai an zo za a kama mutane. Ni na ce ka a kama kowa. Na yadda ana cikin wahala. Na yafe musu wallahi.
Sai dai Alhaji Wada Sagagi ya ce sakamakon wannan barna da aka yi, dole za a rufe sashen haddar Alkur'ani na ranakun Asabar da Lahadi da ake yi a makarantar har sai an yi tanadin wani abincin, kasancewar marayun 120 ne ke karatu a ranakun, amma ya ce za a ci gaba da karatun sauran ranakun mai mutane 60, ya kuma yi addu'ar shirya ga waɗannan matasa. To wannan kenan. Nan ma dai masana halayyar ɗan adam ne suka ce kulle gari da aka yi zai iya zama babbar barazana ga masoya, musamman masu fita zuwa kasuwa su yi ciniki sannan su samu kuɗin sakawa 'yan mata kati da na data. Sun ce hakan zai iya kawo koma baya ga soyayyarsu saboda rashin hali. Ga dai wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa da ta bibi yadda samari da 'yan mata suka yi rayuwa a wannan lokaci na rufe gari.
'Yan matan dai sun ce su ma sun shiga cikin wani hali, duba da yadda samarinsu ba sa samun kuɗin da za su turo musu kati da data, bare har a je ga kuɗin shan cakulet ko cin awara. Ga dai wasu daga cikin 'yan mata da samarin da muka zanta da su.
Yanzu 'yar datan nan ma fi sabilillahi ana sa maka ita kwana ɗaya.
Kwana 2, amma yanzu kwana 5 tun da aka fara zaman gidan nan ba a samu ba. To zancen ma ba a samun zuwa.
Wani zubin ma kuɗin kashewa tunda ya san ba inda nake zuwa, amma zuwa zance dai baya zuwa.
Za mu zauna mai hira mu faranta wa juna rai, in taso in taho. Batun in baki wani kuɗi ki ɗan riƙe hannunki ko in tura miki data, wannan lokaci ne da shi. Bayan wannan lokacin a yi miki abin da za a tunda a baya an yi.
Dr. Suleiman Ishaq Muhammad da ke Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa ya ce rashin tura kati da data ga 'yan matan kamar yadda aka saba zai kawo babbar barazana ga soyayyar tasu.
Baka da abin da zaka iya ba wa yarinya abu kyauta ko ka sa mata kati a wannan murar da waya ake yi ko kuma ka sa mata data, to gaskiya kana cikin matsala. Kana tunanin kenan za a ringa zance da kai a datar mahaifinta ko datar mahaifiyarta ko katin mahaifinta ko nata na kanta, ai ka faɗo. Saƙo zuciya take ba ƙwaƙwalwa na cewa wannan mutumin ya bani kyauta, saboda haka a sa shi a kujera mai matsayi a cikin memory.
Masanin ya kuma ja hankalin samari da su kasance masu neman na kansu domin su samu su ringa kyautata wa 'yan matan ko don su samu guri a zuciyarsu.
Dole ne ka nemi sana'a, saboda ita sana'a za ta ringa kawo ma kuɗi yau da gobe, za ka ringa supporting ɗinta ko da ko iyayenta masu kuɗi ne. Duk abin da za ka ɗauka ka bata zai haifar mata wannan ƙaunar da wannan san da ake ƙoƙarin a gaya maka.
To ita dai soyayya ai sai da uzuri, kuma tunda an saba yi a da, to don wani abu ya zo ya gifta na ɗan lokaci, ai ya kamata ai uzuri, bai kamata a bari wani abu ya shigo tsakani ba, ba dai kullum ake kwana a kan gado ba. Kafin mu je ga fanninmu na neman taimako kuwa, gidauniyar nan ta NSA Trust Foundation ta biya cikon kuɗin matashin na Ibrahim Sadiq Garba. Muna roƙon Allah ya saka masa da alheri, ya kuma sa albarka a wannan gidauniya bisa hidimtawa da take wa al'umma da shugabanta Alhaji Nura Shehu. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar wata baiwar Allah mai suna Fauziya Bashir da take fama da lalura. Za a yi mata aiki a asibitin Muhammad Abdullahi Wase akan kuɗi naira 150,000, da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Abubakar Suleiman, shi ma da yake neman kuɗi, za a yi masa aiki akan kuɗi naira 230,000. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah da yake neman kuɗin makaranta naira 132,000. Da fatan duka za a haɗu a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka taimaka wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya.